A wannan littafi namu mai albarka na Sharhu Lamiyya na marigayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Muna gabar da malam yake magana game da Alƙur'ani mai girma. Yace wa afdalu wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-karimul munazzalu. Ko munzalu ne, fa huwa al-karimul munzalu. Satin da ya wuce mun yi karatu akan me ake nufi da al-karim. Malam ya fassara da haka maganar Allah ce, siffar Allah ce, ko maganar Allah ne kuma siffar Allah ne, ko? Da haka kamar yadda sannan kake isar da saƙon. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Malam sai ce fa amma adillatu kaunihi munazzalun min indillahi ta'ala, amma dalilai da suke tabbatar da cewa Alƙur'ani saukakke ne daga Allah subhanahu wata'ala, abin saukarwa Allah ne ya saukar da shi, ba kamar yadda aka samu ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu suke da'awar cewa ai Alƙur'ani maganar mutum ne, ko sun siffanta shi da cewa maganar mutum, maganar bokaye, maganar kaza, maganar kaza. Alƙur'ani maganar Allah ne, ba maganar mutum ba ne. To shine malam ya jero waɗannan ayoyi na Alƙur'ani wanda suke tabbatar da cewa lallai Ƙur'ani saukakke ne da wata alaƙa ko tasiri Ƙur'ani daga Allah yake kai tsaye da wasiƙa ta mala'ika Jibril alaihi salam, kamar yadda wasu ayoyin za su nuna. Da haka ayoyin da malam ya jero za su fayyace mana abubuwa manya guda biyu, cewa Alƙur'ani an saukar da shi ko dai kashi biyu ko kashi uku yadda malaman ulumul Qur'an suke rabawa. At-tanazzulul awwal shine daga Allah kai tsaye zuwa Lauhul Mahfuz. Na biyu daga Lauhul Mahfuz sukan ce zuwa Baitul Izza a nan sama ta duniya. Sannan daga nan aka rinka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hankali a hankali, munajjaman mufarraqan, har tsawon shekara 23. Ina fatar mun fahimta. To a cikin waɗannan ayoyi da za mu karanta duka za su fayyace wannan kashe-kashe na saukar da Alƙur'ani. Especially za mu yi la'akari da kalmar at-tanzil da al-inzal. Ina fatar mun fahimta. Suka ce duk da kalmar at-tanzil tana ishara ne zuwa ga saukarwa na a hankali, mufarraqan, da at-tanzil. Amma al-inzal kuma yana ishara zuwa ga saukarwa ta gaba ɗaya. Da haka akwai karon da aka saukar da Ƙur'ani gaba ɗaya, shine daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Kaga wannan al-inzal kenan. Sannan daga can saukar wanda aka rinƙa yi wa Annabi kaɗan kaɗan har zuwa shekara 23 shine at-tanzil. Ina fatar mun fahimta. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana dacewa. Malam ya fara da aya ta 42 suratul Fussilat. Yace faqad qala ta'ala tanzilun min hakimin hamid. Kaga ana an amfani da kalmar at-tanzil, ko ba haka ba? Saukakke ne, littafi ne da aka saukar da shi a hankali a hankali daga Allah wanda yake gwani kuma abin yabo wanda ake gode masa. Dole ka gode masa, in ma ka ƙi ka gode masa, za ka gode masa dole a lahira. Lahul hamdu fil ula, za ka gode masa a lahira kuma ba lada. Amma dole ka gode masa a duniya don ka samu me? Don ka samu lada. Mu rinƙa la'akari Kamar da aksari malaman Ƙur'ani suke faɗi, duk da kaga aya ta ƙare da sunan Allah, ka kalli ayar da kyau, kalli context ɗin, zaga akwai alaƙa tsakanin sunan Allah da ta kammala da shi da abin da ayar ta ƙunsa. Ina fatar mun fahimta. Wannan ma wani sirri ne mai muhimmanci da ya kamata mu rinƙa lura da shi. Fahimna? To kaga hakimin hamid, saboda Alƙur'ani yana cike da hikima. Sannan saukar da shi gare mu akwai mai wajibcin yabo da gode ma Allah, domin ba dan shi ba ba za mu san shiriya ba, ba za mu san yadda za mu bauta wa Allah ba. To kaga ya cancanta wajibi mu gode wa Allah a dalilin ne saukar da Alƙur'ani gare mu. Aya ta biyu har yanzu a Suratu Fussilat, Mala ya ce wa qala ta'ala tanzilun minar rahmanir rahim. Kaga shi ma saukakke ne, abun saukarwa daga wa Allah wanda yake Ar-Rahman kuma Ar-Rahim. Kaga yana daga cikin rahamarsa, shi yasa ya ba mu Alƙur'ani don mu san shiriya. Ina fatar mun fahimta. To kaga nan ma an yi amfani da kalmar me? At-tanzil, wanda yake nufin an-nuzul mufarraqan. Ina fatar mun fahimta. Abinda aka saukar da shi a lokaci daban-daban shi ake kira at-tanzil. Za mu ji wata sigar a gaba kaɗan insha Allah ta'ala. Sai malam ya kawo ayar suratu Sajada, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Kaga tanzil, Alqur'ani saukakke ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma la raiba fi, babu ko shakka a cikin Alqur'ani, duk abin da ke ciki gaske ne, tabbas ne. Sannan daga wa? Min rabbil alamin, daga ubangijin halittu duka, dukkan wanda ba Allah ba alam ne ko? To kaga Allah shine ubangijin kowa. Kalmar ar-rabbu sunan Allah ne cikin manyan sunayen da suka game komai da komai. Ar-rabbu wanda shine al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbir, wanda malaman tarbiyya ma suke cewa daga wannan sunan ne ake ishtiqaqin kalmar tarbiyya, daga ar-rabb, wanda ke renon mu, ke kula da mu. Dama aikin mai iyaye da masu tarbiyya shine mai saka ido da kula da ku da tarbiyya, shine ka sa ido ka kula da abin da aka baka mai renonsa, aka baka tarbiyyansa, ka sa ido ka ga yadda yake abin nan. To kaga aikin Allah ko shine mai kula da mu da sa ido a kanmu, ya ba mu abinci, ya ba mu arziki, ya mana wannan, ya mana wannan, shine ar-rabb. Shi yasa ma daga nan ya ba mu Alƙur'ani don mu san shari'a, sai da za mu bauta masa. Wa qala ta'ala tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. A suratul Zumar ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan littafi saukakke ne wanda aka saukar da shi a hankali a hankali saboda mutane su fahimce shi da kuma la'akari da yanayi da kuma matsaloli da suke tasowa, daga Allah wanda yake mabuwayi mai hikma, al-aziz na izza. Akwai izzatu ghalaba da izzatu qahar. Ina fatan mun fahimta. Allah al-aziz ne, mabuwayi ne, yafi ƙarfin kowa, shine al-aziz. To kaga wannan izzatu ghalaba ce da izzatu ne qahar. In kaga Allah ya ƙyale ka, kawai ya ƙyale ka ne, amma ba wanda ya wuce Allah ya karya shi. Haka ne ko ba haka ba? Da haka Allah azizun ne, mabuwayi ne, mai rinjaye ne akan komai, alhakim gwani ne. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta sai kaga akwai hikima a ciki, shi yasa ya zama alhakim kuma alhakam. Duk abin da Allah ya shar'anta ka zauna tsaf ka kalla, akwai hikima a ciki. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Sai Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitab.
Lallai mu, in ji Allah, kaga usulubi na mai girmamawa, ya girmama kansa, ya ce mun saukar ma da wannan littafi bil haqqi, da gaskiya. Ma'ana duk abin da ke cikin Alƙur'ani gaskiya ne. Alƙur'ani ya ƙunshi gaskiya, ba abin da ke ciki wanda ba gaskiya ba, in ji Allah. Don haka ka yi amfani da abin da ke cikin Alƙur'anin nan ka bauta wa Allah. Kaga kenan ba a bautar Allah da jahilci, ba a bautar Allah da son zuciya. Sai ce tun daga littafi shine mai shine abin da zai ma jagora, to fa'budillaha mukhlishan lahu din. Ka karanta Alƙur'ani, ka yi amfani da shi ka bauta wa Allah, kuma ka tsarkake ibadar ga Allah. Mukhlisina lahu din, addin suka ce shine al'ibada. Da haka dama shi yasa aka yi amfani da mai fa'budillaha. Da haka ka tsarkake ibadar kai don Allah, a samu mai ikhlasi. Duk ibadar da za ka yi idan ba a samu tsarkin niyya ba, Allah baya buƙata. Yasa ya ce da haka mu bi karantarwar Alƙur'ani mu bauta masa. Idan kuma za mu bauta masa, mu tsarkake niyya mai danshi. Ina fatan mun fahimta, dan neman yardarsa. Idan muka yi don wata manufa daban, to fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, ko ba haka ba ne? To Allah ya sauke. A Suratu Ghafir, duka waɗannan ayoyi ne suke tabbatar da cewa Qur'ani daga wajen waye? Allah. Har yanzu a Suratu Ghafir Allah ya ce tanzilul kitabi minallahil azizil alim. Daga min Allah, min Allah, duk ana cewa ne daga wa? Daga Allah. Nan ma an yi amfani da kalmar me? At-tanzil, wanda yake nufin an-nuzul mufarraqa, ko? Alqur'ani saukakke ne, littafi ne da aka saukar daga Allah wanda yake mabuwayi kuma masani. Allah al'alim ne. Ƙur'ani cike yake da mai ilimi, ilimi duk abin da kake nema na ilimi akwai shi a cikin Alƙur'ani. Shi yasa suke cewa shine jigo na dukkan ilimi, domin duk wani ilimi asalinsa daga ina ne? Daga Alƙur'ani. A Suratul Waqi'a Allah ya sake cewa tanzilun min rabbil alamin. Saukakke ne shi Alƙur'ani daga Allah wanda yake shine ubangijin halittu duka, kuma ya saukar da shi a hankali a hankali domin mutane su fahimce shi kuma su yi aiki da shi. To a nan sai sake faɗin ayat Suratu Yusuf, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Allah ya ce lallai mu anzalnahu, mu muka saukar da shi wannan Alƙur'ani. Kaga mu muka saukar da shi. Kaga Allah ya kara tabbatar da cewa Qur'ani na waye? Nashi ne. Sai ce Qur'anin littafi ne wanda yake abin karatu, al-maqru, ko ba haka ba? Arabiyyan kuma balarabe, da larabci aka saukar da shi. Shi yasa da yawan malamai suke ganin ba daidai ba ne kana musulmi ya zama baka iya larabci ba, ko baka fahimta, ko baka iya faɗa ba. At least ya zama ana faɗa kana jin me ake yi. Kada a zo ana larabci ka zama summun bukumun umyun wa hum la ya'qilun ko la yafqahun ne ko? At least ana yin larabci kana ɗan jin abin da ake yi, amma ana larabci kana zazzare ido. Amma aka zo ana yin turanci da an ɗan yi kuskure ka ji ka mutum yana wato wai ka kashe Sibawaihi na boko kenan. Eh, me waye Sibawaihi na boko ne? Mungo Park. A kai wannan wanda ya kawo tsiyatakku kenan. Shi ya kawo mulkin mallakar gaba ɗaya. Ok, tare suka zo da turancinsu. Sai ga mutum yana ta wani ya matsa fuska yana abun nan. Amma in kai larabci ka zazzage shi ma bai san me kace ba. Haba akramakallah. Ya kamata a ce yanzu mun wuce A zo ana yin huɗuba har sai an fassara wa mutane. Amma kaga, amma mutum sai wani ya zo ya ce wai da Larabci da Fulatanci ma kusan. Saboda haka gaskiyar magana, duk da wancan hadisin da ake faɗa bai tabbata ba, cewa addibu auladakum ala thalathi khisalin ɗin nan, menene da waye sunan shi, akwai menene suke cewa hubbul menene? Aha, wannan hadisin ma yana da matsala. Akwai wancan, akwai wani wanda suke maganan Larabci, wai menene, saboda Annabi Balarabe ne, Qur'ani Balarabe ne, wai a lahira ma ko a kabari ne. Ba wani hadisin da ya ce ga yaren da za a yi a kabari ko wani abu. Ina fatar mun fahimta. Eh, Annabi ya faɗa mana za a tambaye ka kuma man rabbuka da waye da waye. To kila da Larabci ne, kila in kuma baka jin Larabci za a maka yaren garin ku, domin mala'iku suna jin kowane yare. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka dai ba daidai ba ne. Misali, Sheikhul Islam da aka tambaye shi da sauran malaman sunna, mutum ya yi addu'a da wani yare ba Larabci ba. Mafi yawa a wajen fahimtar da yawa malaman Ahlus Sunna, ka yi addu'a ba da Larabci ba suna ganin makaruhi ne. Duk da cewa ba laifi ba ne, kuma Allah ya faɗa mana wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ko ba haka ya ce ba? Inna fi dhalika la ayati lil alamin. Sannan ya faɗa mana yayi mu abin nan, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi. Allah yana jin kowane yare, amma suka ce ba daidai ba ne tunda manzo Allah Balarabe ne, Qur'anin na Larabci ne, kuma duk wani musulmi ya kamata ya zama yana alfahari da Larabci. Ina fatar mun fahimta, ya zama kana alfahari da Larabci. Amma ba daidai ba ne kana musulmi a zo ana yin Larabci sai dai ka zama kawai wani kurma na dole, kai ta zazzare ido kana mazurai, sai an gama ka ce yaya. Saboda haka dai Alƙur'ani Balarabe ne, ai alfaharinka ne ya zama kana jin yaren littafinka. Amma ka iya boko, ka iya turanci, ko a kuturu bai kai ka turanci ba, amma baka san komai a Larabci ba, ai wannan naƙasu ne. Wallahi al'azim naƙasu ne. Ina fatar mun fahimta, naƙasu ne babba kana musulmi baka fahimtar Larabci, naƙasu ne. To amma da yawa ba sa ɗaukan shi a matsayin wata illa, shi yasa ba su ma damu ba. Wallahi shi yasa da yawa ba mu damu ba. Da haka don Allah mu gyara, Allah ya sa mu iya. Allah ya ce la'allakum ta'qilun, don ku hankalta. At-ta'aqqul a nan shine na fahimta. Ai su waɗanda Alƙur'ani ya sauko a lokacin su Larabawa ne. Kuma Allah ya faɗa mana cikin hikima da dalilan saukar musu da Ƙur'ani ko a saukar da shi da Larabci saboda su fahimci littafin ne. Kuma Allah ya faɗa mana duk wani annabi akan aiko shi ne da yaren mutanensa, bilisani qaumi, su Larabawa ne. Shi yasa mafi yawa idan kake kana karanta littattafan malaman aƙida, za ga suna cewa waɗancan Larabawan duk da ba musulmai ba ne, kafirai ne su, amma suna gane Larabcin Ƙur'ani da abin da Annabi ke nufi fiye da na yanzu waɗanda suke musulmai ne 'yan bidi'a. Wallahi suna gane, sun fi su ganewa. Shi yasa wani abun in Annabi ya faɗa sai dai su yi dariya kawai, saboda sun san cewa wannan abun ba za su yi shi ba kawai. Amma na yanzu za ka samu mutum musulmi ne, amma wallahi kafiran da sun fi shi gane yaren Alƙur'ani. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka kaga wannan ita ce illar da ta sa da yawa wasu Musulman ne su, amma za ka ga mutum ya zo yana faɗa da Alƙur'ani kuma yana da'awar shi musulmi ne. Yanzu idan ba haka ba, misali, musulmi ne zai zo ya ce shi musulmi ne, amma ga wani abu ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai tunani a nan? Ko kwanan nan ni da kunne na ne na ji, ba labari ake bani ba, kuma a garin nan har yana rantsuwa da Allah cewa a duk salatan da Annabi ya karantar, cewa wallahi ba wacce ta kai Salatul Fati daraja. Ko me dalili? Shi ɗayan dai abin da ya faɗa shine wai a ciki akwai Alfati lima ugulika. Ce to wani sirri ne Alfati lima ugulika nan, mu ba mu san shi ba. Ka san su suna da ilimi na baɗini da na zahiri, ko ba haka ba ne? Wani ilimin baɗini ne a can. Kuma ba ku manta ba, a aƙidarsu sun ce ƙofa ta wahayi, wai har yanzu Annabi akwai wasu khawas, wasu special people na musamman wanda Annabi yake haɗuwa da su yana faɗa musu abubuwa. Eh, da aka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, wani abin da ya shafi ku ne gama gari, waɗannan civilians ɗin nan. Amma su akwai wasu na musamman har yanzu suna haɗuwa da Annabi, suna karɓan saƙo. Tsakani da Allah, Annabi Allah ya saukar masa da aya inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Annabi ya ce qulu kaza, sai wani ya zo ya ce ga wani ya fi wancan da annabin ya ce a yi. Tsakani da Allah, ka faɗa min wani irin adalci ne wannan. Sannan wanda zai yi wannan abun fa shine zai zo ya kalli idonka saboda rainin wayo ya ce kai maƙiyin Annabi ne, kuma wai shine mai son Annabi. Kai da ka ce a tsaya a kan na Annabi kaɗai, kar a ƙara kar a rage, wai fa kai ne maƙiyin Annabi. Shi da ya kawo nashi daga mafarki fa, ya ce a yi kuma ya ce ya fi na Annabi. Tsakani da Allah, a ina ne za ka zama musulmi a musuluncin mu ɗin nan in har za ka kawo wani abu ka ce ya fi na Annabi? To shi Annabi a matsayin me ka ɗauke shi? Suratu Dukhan, Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Da wannan ayar ta Suratu Dukhan, kaga an yi amfani da al-inzal ko da wancan inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Ina fatar mun fahimta, especially wannan na ad-Dukhan da wannan na biyu, in ka koma can inna anzalnahu fi Lailatul Qadr na Suratul Qadr da na Suratul Baqara shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Waɗannan ayoyi akthari guda uku ɗin nan musamman da na Suratul Dukhan, inji Allah lallai mun saukar da shi, kaga gaba ɗaya an-nuzulul am kenan, mun saukar da shi gaba ɗaya a dare mai cike da albarka. Wannan dare mai cike da albarkan shine Allah ya fassara a Suratul Qadr cewa dare na Lailatul Qadr, mun saukar da shi baki ɗaya. Sannan a Suratul Baqara sai ce shahru Ramadan alladhi unzila. To kaga a Ramadan ne muka saukar da Qur'ani, suka ce to wannan shine saukarwa na daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza a nan sama ta duniya. An saukar da shi ne baki ɗaya. A hadithin da ya zo a cikin as-sahiha, Annabi kuma ya fayyace mana cewa a daren 25 na Ramadan. To kaga dai a cikin watan me? Watan Ramadan. Kaga wannan a dunkule ne aka saukar da shi. Sannan kuma at-tanzil aka kalli maslaha da yanayi da sauransu, shine aka rinka saukarwa da wasita ta Jibril, kamar yadda yanzu a ayar Suratu Shu'ara ita kuma take confirming cewa a wannan saukarwa a hankali da aka rinka yi shekara 23, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina, an saukar ne ta hanyar Wasita tawa Jibril alaihi salam shine ɗan saƙon. Subhanallah, shine abin da fahimna. Lallai shi wannan Alƙur'ani tanzilu rabbil alamin. Kaga an amfani da kalmar at-tanzil, wanda ke nufin saukarwa a hankali a hankali. Wane ne ya rinka kawo annabi? Sai ce nazala bihi ruhul amin, shine Jibril alaihi salam, muta'in thamma amin, shine al-amin. Da haka shi ake kira aminul wahyi, ko ba haka ba? Ala qalbika, a zuciyarka, ma'ana dan ka kiyaye shi, litakuna minal munzirin, dan ka zama cikin masu gargaɗi. Ala qalbika shine dan a baka dama ka haddace shi, shi yasa aka saukar ma a hankali. Shi yasa a can a nan suratul qiyama ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Da haka inna alaina jam'ahu, haɗa ma shi, tara ma shi a zuciyarka, ka kiyaye shi, aikin mu. Da haka la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, ka daina gaggawa lokacin da ake karanta ma wajen kana bi, saka ma shi a zuciyarka, kiyaye, ka haddace, ji Allah aikin mu ne, karka da shine ala qalbika litakuna min almunzirin, dan kai wa mutane gargaɗi, ka nuna musu abin da Allah baya so. To kaga wannan sai nuna duka, ka kalli an saukar da shi daki daki, sannan ga ayoyin da suke nuna an saukar da shi a dunkule a daren Lailatul Qadr, ko ba haka ba? Sannan wanda ya rinka saukar wa manzon Allah shi shine Jibril alaihi salam. Wannan shine abin da ayoyin suratu, wannan ayoyin suratul Shu'ara suke tabbatarwa. A suratul Anbiya sai Allah ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun. Wannan zikiri ne, Alqur'ani shine zikir, wal qur'ani dhikr, ko sad wal qur'an dhikr, shine zikrun mubarakun, ambato mai cike da albarka, anzalnahu, wanda muka saukar da shi a cikin Lailatul Qadr. Afa antum lahu munkirun, kuna inkarin sa ne, kuna ba ku yarda ba ne da shi? Ina fatan mun fahimta. Domin ai wanda ya zo muku da shi kun san shi, ai kun san asalinsa, kun san gaskiyarsa, kun san komai nashi. Da yanzu kuna inkarin abin da ya kawo? Ina fatan mun fahimta. Sannan a suratu Al-Ma'ida Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitab. Nan Allah ya sake tabbatar da cewa Qur'ani ya saukar da shi a dunkule kuma a cike da gaskiya. Anzalna ilaykal kitaba bil haqq, Alqur'ani an saukar da shi da gaskiya, ma'ana ya ƙunshi gaskiya, babu abin da yake ba gaskiya ba ne a cikin Alqur'ani. Sannan musaddiqan lima bayna yadayhi, aikin Alqur'ani shine gaskata abin da ya wuce a gabansa. Shi yasa a wani wajen ya ce wa muhaiminan alai, bayan ya tabbatar kuma shi yake yin ainihin wato hukunci akan waɗancan ɗin. Yasa duk abin da ya zo a littattafan baya in ya ci karo da Alƙur'ani dole a ajiye shi, domin shine alƙali, shine mai hukunci. Ina fatar mun fahimta. Sai Allah ya ce lima bayna yadayhi min alkitab, min alkitab a nan min alkutub almunazzala. Ina fatar mun fahimta. Dukkaninsu su ma kamar yadda hadisi ya tabbatar, kusan da suhufi Ibrahim da Attaura da Injila da Azzabur, duk annabi ya ce a watan Ramadan aka saukar da su. Wannan shi yake ƙara tabbatar da muhimmancin watan Ramadan. A suratul Nisa Allah ya ce wa anzalna ilaikum nuran mubina. Kaga ya kira shi nur. Mun saukar muku da Alƙur'ani wanda yake haske a bayyane, mai bayanin komai. Haske ne wanda yake bayyana komai. Alƙur'ani haske ne, domin in ka riƙe shi, shi zai guiding ɗinka. Manzo Allah ya faɗa mana ya bar mana littafin da idan muka riƙe ba za mu ɓata ba har abada. Haka ne ko ba haka ba? Da haka duk abin da zaka kama bayan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, ka kama shirme. A suratu Al-Baqara Allah ce zalika bi anna Allah nazzala al-kitaba bil haqq. Abin nan da muke faɗi Shine don ka tabbatar cewa Allah shine wanda ya saukar da wannan littafi na Alƙur'ani da gaskiya. Kaga ana amfani da nazzala. Da haka a wani sunan ma suka ce in kaga nazzala, shi ma yana nufin sauka ne na daki-daki. Idan ya zo da shadda, ba anzala ba, nazzala. Ina fatar mun fahimta. Da haka yana da alaƙa da me? At-tanzil. A suratul Zumar ma yace Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban mutashabiha. Allah shine wanda ya saukar da mafi kyawun magana, ahsanal hadith, haka ya siffanta Alqur'ani. Babu wata magana, babu wani zance da ya kai Alqur'ani kyawu. Sannan ya saukar da shi daki daki, a hankali a hankali. Kitaban mutashabiha, littafi ne wanda yake kama da juna, sashinsa yana kama da sashi, shi yasa sashi yake fassara sashi. Ina fatar mun fahimta. Sannan a suratul Furqan yace tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Anan sai kira Alqur'ani al-Furqan saboda yufarriqu bainal haqqi wal batil. Albarka da alkhairai sun tabbata ga Allah wanda shi ya saukar da wannan Alƙur'ani daki-daki, a hankali a hankali, ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ya zama mai gargaɗi ga ainihin halitta. A suratul Kahf yace alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda ya saukarwa bawansa da littafin Alƙur'ani, sannan bai saka wani abu na karkata, ai lam yaj'al lahu iwaja, al-iwaj shine al-i'wijaj, babu wani abu na karkata a cikin Alƙur'ani. Duk abin da ke cikin Alƙur'ani shiriya ne, siratun mustaqim ne, la i'wijaj fi. Ina fatar mun fahimta. Ma'ana Ƙur'ani duk abin da ya ƙunsa shiriya ne, hanya ce, siratun mustaqim, babu wata karkata zuwa ga abin da yake ƙarya ne ko ɓarna. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan shiriyar Alƙur'ani. A suratul Insan, inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila. Kaga anzalna da tanzila, mu muka saukar maka da wannan Alƙur'ani kuma saukarwa daki-daki, a hankali a hankali. Ina fatan mun fahimta. Sannan a suratul Hijr Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lallai ne mu ne muka saukar da wannan tunatarwa Alƙur'ani mai girma a hankali a hankali, kuma lallai mu ne za mu ba shi kariya, inji Allah. Haka shi yasa Allah ya ba da Alƙur'ani kariya. Ba yadda za a yi ka yi smuggling wani abu ka cusa a cikin Alƙur'ani ba a tare da an gano ka ba. Da haka tunda Alƙur'ani Allah ya ba shi kariya, shi yasa sunnar manzon Allah ma Allah ya kawo waɗanda za su ba shi kariya. Da haka duk yadda za ka yi da ka jawo sai su ce wannan ba hadisin bai tabbata ba. Allah ya sa mu dace. Ayar ƙarshe da malam ya buga misali da ita don tabbatar da cewa lallai Ƙur'ani littafin Allah ne da shi ya saukar da kansa daga ainihin Lawhul Mahfuz zuwa ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saukar da shi a hankali daki-daki don ya zamanto tunatarwa da gargaɗi gare mu. Sai ya ce wa ƙur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth wa nazzalnahu tanzila. Kaga ya fayyace maganar daki-daki. Wa qur'anan, wannan alqur'ani abin karatu, al-maqru, faraqnahu, mun rarrabe shi, shine faraqnahu, mun saukar da shi daki-daki, a hankali a hankali, mun rarraba saukarwar, ba mu saukar da shi lokaci guda ba. Litaqra'ahu 'ala nas, dan ka karantar da mutane shi, karanta masu, ma'ana ka karantar da su shi su iya, ala mukfin, a hankali, ala muhul. Ina fatan mun fahimta. Hankali a hankali, saboda su samu mai fahimta.
Kaga shi yasa komai idan ka bi shi a hankali daki daki, especially karatu, sai ka yi me? Sai ka kiyaye shi. Saboda Alƙur'ani Allah ya tabbatar da cewa ya sauƙaƙe shi. Inna nahnu wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal mim, shine wannan ala nasi ala mukth, kai musu shi a hankali a hankali don su haddace, su kiyaye shi, su iya karanta shi. Yasa ka kalli salon karatun sahabban manzon Allah ma, mun sha karantawa a littattafai, suna ɗaukan shi ne a hankali a hankali, aya 5 su karanta, su iya tilawa, su haddace, su san fassarar, su yi aikin, sannan su wuce. To kaga mu kuwa fa, Allah Allah yake yi fire brigade ne, shi yana son lallai sai ya haddace. To yanzu haddar ma haddata cuwa-cuwa, su malaman Qur'ani sun sani ko akwai ceremonial hadda kawai wanda ake yi saboda a yi biki a ce an haddace. Allah ya sa bayan an yi ceremony kuma a koma a yi shi da kyau. Saboda yadda Annabi ya faɗa, duk mutumin da ya karanta Qur'ani matuƙar bai saka shi a cikin karatu da sallah da tilawa yana ta yin sa ba, Annabi ya ce ba zai kiyaye shi, wallahi sai ya manta. Sai ya manta shi. Haka kaga hikimar saukar mana da shi daki daki, ai daga ciki ne me don mu fahimce shi, mu iya karantawa kuma mu haddace, mu kiyaye. Sai Allah ya ce wa nazzalnahu tanzila, lalle mu muka saukar da shi saukarwa a hankali a hankali, daki daki. Ina fatar mun fahimta. To duka waɗannan ayoyi da yawa da malam ya jero, hikimar kawai saƙon shine ya tabbatar mana cewa Alƙur'ani maganar Allah ce kuma saukakke ne daga Allah. Allah ne ya saukar da shi da wasiƙar Jibril alaihi salam zuwa ga manzon Allah. Da haka manzon Allah ba shi ya faɗi Alƙur'ani ba, kuma ba wani ne wani ɗan sihiri ko aljani Annabi ya ji Alƙur'ani a wajensa ba. A littafin Allah ne, maganar Allah ne. Allah Maɗaukaki ya ƙara mana imani da Alƙur'ani. Mala ya ce ƙala Ibn Abi Iz al-Hanafi. Ibn Abil Iz al-Hanafi rahimahullah yake cewa wa qad urida ala dhalika, haƙiƙa an rawaito akan haka, an rawaito an samo daga malamai game da zalika shine mai akan maganar saukar da Qur'ani, anna inzalal Qur'an, cewa wai saukar da Alƙur'ani nadhiru inzalil matar, daidai yake da saukar da ruwan sama. Nazir a nan na musawin ne, daidai wa daida, yadda aka saukar da Qur'ani kuma haka ake saukar da ruwan sama, haka suke cewa. Sannan kalmar nazir yana zuwa da ma'anar mai abin da ba daidai ba, ina fatan mun fahimta. Au inzalihi alhadid, ko kuma wai daidai yake da yadda Allah saukar da baƙin ƙarfe alhadid, wa anzala alhadida fihi ba'sun shadid, ko wa inzali thamaniyati azwaj min an-ni'am min al-an'am, kamar yadda ya faɗa suratul an'am, samaniyati azwaj, da kuma saukar da waɗannan nau'uka takwas, azwaj ay anwa', thamaniyata azwaj ay thamaniyata anwa' min al-an'am, na dabbobi ni'ima, ko min ad-da'n ithnayn wa min al-baqar ithnayn wa min, ko ba haka ba ne? Su nau'i nawa ne? Takwas. Raƙuma, akwai raƙumi namiji da mace, saniya namiji da mace, rago namiji da mace, sannan akuya namiji da mace, ko ba su ba ne? Su ne thamaniyata azwaj. Sai malam ya ce wal jawab, amsa game da wannan magana ita ce anna inzalal qur'ani mazkurun fi, shi saukar da alqur'ani a ciki an ambata cewa annahu inzalun min Allah. Duka waɗannan ayoyin da muka karanta ko ba abin da suka tabbatar ba ne cewa shi saukarwa ne kai tsaye daga Allah. Qala Allah ta'ala tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Wa qala ta'ala tanzilul kitabi alim, wancan ko tanzilul kitabi min Allahil azizil alim na suratul Ghafir. Na suratul Zumar tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Kaga dukkaninsu an ce min Allah. Kaga Kai tsaye daga Allah ne. Sai ce wa inzalul matar, amma saukar da ruwan sama kuwa muqayyadun bi annahu munazzalun minas sama. An ƙayyade shi da cewa shi daga sama ne. Eh? Duk daga Allah ne duka, shi ma shi yake saukar da ruwan, amma ya faɗi cewa daga ina ruwan sama yake zuwa? Daga sama. Qala ta'ala wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Kaga yanzu sun yi daidai da Alƙur'ani? Ba daidai ba ne. Sai ce was sama al'ulu, can sama bisa can ƙoli-ƙoli shi ake kira ina? Al'ulu, as-sama. To kaji magana da malam zai faɗi. Sai ce wa qad jaa fi makanin akhar, a wani wajen a Qur'ani ya zo annahu munazzalun min al-muzn, cewa ruwan sama daga al-muzn ne. Ko ba haka Allah ya faɗi ba? To wal muzn shine as-sahab, girgije. Da haka as-sama shine as-sahab. Wa fi makanin akhar, a wani wajen a Qur'ani an ce annahu munazzalun min al-mu'sirat, wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja. Daga al-mu'sirat, al-mu'sirat shi ma as-sahab ne, girgije. Haka ashe ba iri ɗaya ba ne. Sai ce wa inzalul hadidi wal an'ami mutlaq. Shi kuwa saukar da ƙarfe, baƙin ƙarfe da waɗannan nau'uka na dabbobi an yi itlaƙinsa a cikin Alƙur'ani, ya zo mutlaq ne, a sake, babu ƙaidi. Sai malam ce fa kaifa yushabbahu hadha al-inzalu bi hadha al-inzal? Ta ya za a kwatanta wannan saukarwar na Alƙur'ani da kuma wannan na ƙarfe da dabbobi? Ta ya za a kwatanta su? Ba za su kwatantu ba, domin ba iri ɗaya ba ne. Wancan direct daga Allah ne, wannan kuma Allah ya faɗi daga inda suke zuwa. Sai ya ci gaba da bayani, sai ya ce fal hadidu innama yakunu min al ma'adin. Asali baƙin ƙarfe ana samo sa ne daga ma'adini, waɗannan solid minerals ko abubuwa ma'adanai na ƙasa, allati fil jibal, wanda a cikin dutse ake samu. Wa hiya aliyatun alal ard, kuma a saman ƙasa yake ma'adanin da ake samun ƙarfe. Wa qad qila, ya ce masana ma sun ce innahu kullama kana ma'adinuhu a'la kana hadiduhu ajwad. The more ma'adinin da ake samun ƙarfen yafi zama a saman ƙasa, the more yafi quality, yafi kyau. Mun gane labarin? Yawwa. Sai ya ce wa hiya aliyatun alal ard, tana saman ƙasa ne ma'adinin da ake samun me baƙin ƙarfe. Ko sai ce wal an'amu tukhlaqu bitawalud. Su kuma dabbobi ana samun su ne, ana halittar su ne ta hanyar haihuwa. Ko ba haifan su ake yi ba? Ta nan ne ake samun su. Almultazimu inzalu dhukuril ma'a, wanda yake lizimtar da, yake wajabta mazajen dabbobin su saka maniyinsu min aslabiha, daga tsatsansu, ila arhamil inath, zuwa ga mahaifar dabbobi matan. Ko ba haka ake yi ba? Dole sai sun yi wannan barbarar sannan a samu me? Sannan a sami ciki, a sami haihuwa. Yace thummal ajinna, sannan aka samu wannan saduwar, sai kuma a samu ajinna, ‘yan tayi. Ko tanzilu min butunil ummahat, wanda su kuma za su sauko daga cikin cikin iyayensu mata, ila wajhil ard, zuwa wannan doron ƙasar. Ko ba haka ake haihuwar ba? Sai ce wa minal ma'lum, abu ne sananne, annal an'am, cewa dabba ya fito min ulwin, daga can saman inda yake, ila rahimil untha, zuwa mahaifar macen, sannan wa tulqi waladaha, sannan daga sama zuwa ƙasa. Mafi yawa daga tsaye suke haihuwa, ko?
Yawa, shine min ulwi ila. To kalli wannan gwari-gwarin da wala yake. Wato yana so ya nuna maka cewa ba zai yiwu ba ka kwatanta saukar da Qur'ani da wani abu daban, domin shi kai tsaye duk inda Allah ya maganar Qur'ani yakan ce daga gare shi ne kai tsaye. To matsalar ƙarshe da malam ya rufe da ita sai ce wa amma adillatu kaunihi kalamullah, amma dalilin da ke tabbatar cewa Alƙur'ani maganar Allah ne, ya ce faqad qala ta'ala afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalamallahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum karwakallah. Wannan shine ilimi fa. Shi yasa ba yadda za a yi ahlu sunna da dan bidiya su daidaita, saboda shi dan kwatance ne da shirme kawai. Al-ilmu qala Allah qala rasulu qala sahaba. Za ce ma kaza sai a ce qala ta'ala qala sallallahu alaihi wasallam. Ba mutum ya zo yana ma kwatance a karamaka Allah. Ajin kwatance daban, ko ba haka ba ne? Amma abin da ya shafi especially aqida, wallahi bai yiwuwa. Shi yasa a wajen in kaga an yi saɓani a ce malamai sun ƙara wa juna sani akan wata mas'ala kuma kowa ya sha a ce ba damuwa, wallahi ba aƙida ba ce. In dai a aƙida ce, dole wani ya zama musulmi, dole wani ya zama ba musulmi ba. Ba zai taɓa yiwuwa duka ku zama musulmi ba. Malai ya ce Allah ya ce afatatma'una yu'minu lakum, yanzu ku kuna fata, tarjun shine afatarjuna, kuna fata waɗannan yahudun su yi imani da ku, su amince da ku akan wannan addini naku. Yahudawan nan bayan waqad kana fariqun minhum, wasu ɓangare daga cikin su, ma'ana mafi yawa malaman su, yasma'una kalam Allah, suna jin maganar Allah, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, sannan su canza shi, su canza masa ma'ana, su canza masa lafazi. Kowanne suna yi tahriful lafz da tahriful ma'ana, su canza lafazin, su canza ma'anar. Allah ya ce duk suna yin wannan ba'da ma aqalu, bayan sun fahimce shi ne, sun fahimta, fahimuhu shine ba'da ma aqalu wa hum ya'lamun, halin sun sani da gangan suke yi, sun san abin da suke yi na farko laifi ne, kuma sun san sakamakon abin da suke yi fushin Allah ne da azabar Allah, amma saboda jara'a da taurin kai irin nasu sun gwammace su yi hakan saboda su yi maintaining wani abu da suke so ko su yi achieving irin abun nan da ake cewa wai da mutum ya ji kunyar duniya gara ya ji na ina. Ka san akwai wani mahaukaci haka ne zai gaya ma ko sai shi da ya ji kunyar. Ai shi yasa mafiya za ga wasu daga cikin shugabanni na 'yan bid'a wallahi ba za su, amma in ka koma gefe za su faɗa ma cewa wallahi abin da suke yi ba gaskiya ba. Ko waɗannan sababbin 'yan bid'an namu masu ta'assubancin mazhaban nan da sauransu, in ka koma gefe zai faɗa ma ba haka ba. To amma saboda akwai abin da yake achieving, to ba zai iya bari ba. Kwanan nan wani cikin shugabannin masallaci yake ba labari a masallacinsu, an ce suna yin jilsatul istiraha, suna raba wa mutane hankali. Ka ji fa wai yana raba wa mutane. Wato idan ana neman yadda za a kore ka, sai a ƙirƙiro wata tsiya. A ce to ai kai gara ma an ce ka raba hankali, mu cewa aka yi za a yi waje road da mu. Eh, saboda mu an raina mana wayo. Mutum ya zo ya ce annabi ya ce kaza, sai da ya karanto hadisin fa na cewa ba laifi a iya yin raka'atayil fajr bayan sallar asubahi idan da uzuri. Sai da ya karanto hadisin ya ce eh, annabi ya gani ya ce ba damuwa, ce amma dai bai kamata ba. Eh. Malam, alhawa, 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 shi yasa Ibn Abbas yake cewa alhawa ilahun ma'bud. Wallahi al'azim. At-ta'assub bil madhhabi wash-shaykhi war-ra'yi wa ma ila dhalik. Kawai ita ce matsala. Ya ƙara mana fahimta. Wa qala ta'ala wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana dhalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka, mahallu shahid shine kalam Allah, a can ma kalam Allah ko idan wani cikin mushrikai, mushrikin a nan kafiri wanda ake yaƙi da shi, ba ma kafirin amana ba ake magana, sai ya nemi mafaka a wajenka, ana matsala ya nemi ka bashi kariya, in ji Allah fa ajirhu, ka bashi kariya, hatta yasma'a kalam Allah, har ya ji maganar Allah. Ma'ana a karanta masa alƙur'ani, a yi masa wa'azi, a yi masa nasiha da alƙur'ani. Ya yarda ko bai yarda ba, an riƙe masa amana. Sai Allah ya ce thumma ablighu ma'amana, sannan a raka shi a kai shi har inda zai samu tsaro, inda zai ji ya zama safe, ya zama secure, bai da matsala, sai a raka shi a kai shi can, sannan sai a ƙyale shi dan ya gane yadda musulunci ɗabinci. Allah ya ce, Allah ya ce ku yi haka ne ga kafirai, zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. To da yawan su jahilai ne, da yawan su wallahi ba su san musulunci ba. La ya'lamun ay la ya'lamun ad-din. Yadda ake faɗa musu musulunci a baibai ake gaya musu, yadda ake ba su picture na musulunci ƙarya ake musu. Kullum abin da ake nuna musu, musulunci addini ne na ta'addanci da rigima da faɗa. To ku ku nuna musu cewa musulunci ba haka yake ba, addini ne na zaman lafiya, mai kiyaye amana, mai kiyaye tsaro. Allah ya ce saboda su da yawan su jahilai ne. Kaga yadda Allah ya siffanta su. Amma shi yasa wallahi da yawa musulmai yau su ne suka zama musulunci fitina. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗabi'unsa ne da halayensa yasa da yawa suka shigo musulunci, ba ƙarfin faɗa ba ne. Amma yau wani yana ganin kawai in mu'amala ta haɗa shi da kafiri ya zalunce shi, ya cuce shi, shi ne daidai. Har suka fahimci cewa kusan babu amana. Wata rana ina kasuwa, wani ɗan kasuwa ya zo yana faɗa ma abokinsa, waɗannan ba musulmi ba ne, ya zo da su ya ce ga su suna son kaza, amma dan Allah a taimake su a yi musu sauƙin Kanawa. Sauƙi irin na Kanawa. Kawai sai ya gani, wallahi yadda ka san zai nutse a ƙasa. Ya ce ok, ba ka jin tsoron Allah. Shi ne nake tambayan shi wanda muke tare, me yake nufi da sauƙin Kanawa? Wai ma'ana a yanka wuyan. Tsakanin da Allah wannan wani irin mugunta ne. Yanzu shi saboda bai fahimtar Hausar da kake, bai gane me kake cewa. Aminci ne ya yarda da kai, kuma kwastoman shi ne hakikatan. Sannan ya zo neman abu kuma ka kawo shi wajen ɗan uwanka kuma ka ce ya zalunce shi. Wannan wata irin ɗabi'a ce saboda Allah. Wallahi da yawa 'yan kasuwar mu haka suke. Yanzu wannan cutar da addini ne ko tallata addini ne? Ke Allah ya ce la ka roƙi Allah la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru. Ma'anan fitina ga kafirai shine kai ɗabi'ar da za ta sa su kyamaci addini. Ɗabi'unmu kai ba ga kafiri ba, ga musulmi ɗan wanka ma za ka samu da yawa bai da kyau. Za ka zo wajen mutum za ka sayi kaya, sai ga mutum ya haɗa fuska yadda ka san mala'ikan mutuwa ya zo wajen shi. Ba ɗabi'a mai kyau, ba mu'amala mai kyau, ba sakin fuska, irin shi gashi Mr. Serious kawai, serious business. To zafin ranka ne da tuttura baki da mazuranka zai sa mutum ya ji tsoronka ya saya ko kar ya ma ta yi. Me yasa da yawa wasu suke tsallakewa su tafi wajen kafiran? Wallahi kafiri zai ma ɗabi'a mai kyau, ya yarda da ƙaramar riba, Kai har ya saya ma ruwa, ya saya ma fanta, ya ma wannan saboda ya entertain naka ka sayi kayansa. Amma musulmin mu wani kawai sai zage ka, ya faɗa ma maganar banza, saboda shi bai da mutunci, bai san musulunci ba. Shi yasa da yawa da yawa 'yan kasuwanmu, ku yi haƙuri, wallahi 99% jahilai ne, ba san addini. Suna yin kasuwanci ne akan jahilci. Akan jahilci, ba su san komai ba. Abinda suka sani kawai iya ruwa da kai, wayonka da iya wayonka da dabararka da rashin kirkinka da zaluncinka shine iya kasuwanci. Shi yasa da yawa za ga mutum da tarin kuɗin ya tara amma ba su da albarka, saboda ba zai iya komai na alheri da su ba. Shi bai taimaki kansa ba, bai taimaki kowa ba. Kafiri ne ya zo, in ji Allah, a bashi mafaka, wanda yake yaƙan ka ma Allah ya ce ka bashi kariya kuma ka raka shi har ka kai shi inda zai samu tsaro. Amma ka zo ka ce saboda kafiri ne. Wannan ɗabi'ar ita ce ɗabi'ar da ta sa da yawa yau akwai kafiran da suke ƙi musulunci har yau saboda ɗabi'un da iyayenmu na baya suka yi musu, saboda zaluncinsu da suka rinƙa yi a baya. Sai ka zo ka ce gashi a cuce shi. Yanzu ran da ya fahimci wannan kalmar abin da kake nufi kenan, ya zai kalle ka? Sannan wace fahimta zai yi wa addinin nan? Yana kallon ka, kuma dattijo yana kallon ka, ashe a ce ashe kai macuci ne. Inda ya tsaya akan kai ne mugu macuci, da ya tsaya sai ya fara tunanin addinin ma haka ya koya. A wajenka a musulunci ma halas ne ka yi wa mutum haka. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, ku gyara ɗabi'unku. Da yawa 'yan kasuwanmu bai da kyau, bai da kyau, kuma ba komai ya jawo haka ba saboda aikin kun gina shi ne akan jahilci. Da yawa ba su san addini ba. Allah ya sa mu gani. Wa qala ta'ala, Allah ya ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna son su canza maganar Allah. Anan da munafukai ake yi, da aka ce kar su bi mutane, saboda Allah ya ce kar su bi su a yaƙi, ko ya ce sa hasada kuke mana, sai yaquluna bal tahsudunana, ko Allah ya ce ƙarya suke, kar su bi ku, in suka bi ku matsala ne. To kaga mahallu shahid, Allah ya kira alqur'ani kalamullah. Abu na ƙarshe sai malam ya ce wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yata'awwadhu bi kalimati Allah ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsari da kalmomin Allah. Kalmomin Allah sune alqur'ani. Neman tsari, al-isti'aza, ibada ce. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, al-isti'aza. Wa qul rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Da haka isti'aza, neman tsari, ibada ce. To kuma tunda ibada ce, ba a neman tsari daga kowa sai wa? Sai Allah. Da haka annabi yana neman tsari da kalmomin Allah. Kalmomin Allah kuma su ne alqur'ani. To kaga da alqur'ani ba maganar Allah ba ce, annabi ba zai nemi tsari da shi ba, saboda ba a tawassuli ko a nemi tsari da wani abu wanda ba Allah ba, ko siffarsa ko maganarsa. Yace wa min al-ma'lumi annahu la yajuzu ta'awudhu bi makhluqin. Sanannen abu ne cewa ba a neman tsari da halitta. Alqur'ani dan haka ba halitta bane, maganan Allah ne. Da haka ga hadisi, fa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yu'awwidhu al-Hasan wal Husayn wa yaqul. Wannan hadisi ne sananne, annabi yana nema wa al-Hasan da Husaini tsari, yakan ce inna abakuma kana yu'awwidhu biha Isma'ila wa Ishaq. Babanku Annabi Ibrahim ya kasance yana nema wa ‘'ya'yansa Isma'il da Ishaq tsari da wannan addu'ar, cewa a'udhu bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan addu'ar da yawa muna sakaci da ita, da kai da kanka cikin du'a'u shifa, addu'o'i na neman lafiya da kariya, yana daga cikin masu muhimmanci.
Kai ka yi wa kanka, kuma 'ya'yanka da basu iya ƙanana ka rinƙa yi masu. Kaga Annabi yana yi wa Alhassan da Hussein lokacin suna ƙanana. Annabi Ibrahim yana yi wa Ismail da Ishaq suna ƙanana. Sannan in suka fara girma, suka fara iyawa, sai a koya masu su ma su rinƙa yi. Yana cikin addu'o'in da Annabi ya ce mu rinƙa yi safe da yamma, sau uku da safe, sau uku da yamma. Sannan idan mutum bai da lafiya, hatta a lokacin su ruƙuya da sauransu ana yin wannan. Amma matsalar da muke samu ita ce a'udhu bi kalimatillahi tamma. Kaga kalimatullahi tamma a wajen duka malaman sunna shine Alqur'ani. Kalmar Allah cikakke, tunda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, Qur'ani ya riga ya cika. Ina fatar mun fahimta. Min kulli shaytanin, daga dukkan wani shayɗani, shayɗanin aljani, mutum, dabba, duk ya shiga. Wa hamma, da duk wani abu mai dafi. Ina fatar mun fahimta. Maciji, kunama, waye waye, duka ya shiga. Wasu sukan fassara hamma da mujiya, saboda a lokacin suna neman tsari da mujiya, cewa idan ta zo gida akwai matsala. Ina fatar mun fahimta. Wa min kulli ainin lamma, da dukkan wani ido mai dafi, sune masu kambun baka da kambun baki da kambun ido da kambun kunne da kambun komai ma. Eh, shi yasa yaran ku an haifa ma jinjiri a rinƙa yi masa wannan, saboda 'yan zuwa gaisuwa da 'yan barkan nan akwai mayu da yawa a ciki. Wasu mayun asali, wasu mayun da basu sani ba, masu kambun baka ne. So gyaran ko kuskuren da muke shi ne, in za ka yi wannan addu'ar ga wani, kaga ƙa'idar Larabci, shi yasa ɗazu muke magana ka koyi Larabci. Idan yanzu misali za ka yi wa ɗanka, sai ka zo ka ɗauke shi kana cewa a'udhu bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli, kana tofa masa ƙazami da kai, kana ta watsa masa yawu. Yanzu kai akaramakallahu, yanzu kai ne kai kana cewa kana neman tsari, kai kuma a zuciyarka shi ne kake wa tsari. Yanzu wani irin gwaranci ne wannan? Haka dole ka yi gyara. In ɗanka ne, in namiji ne, u'idhuka, sai ka faɗi bi kalimatin lahi tamma. In mace ce, u'idhuki. To wallahi ban sani. Aka rawaka kana lafiya. A ƙa'idar malaman usul sun faɗa akwai mutumin da rashin sani zai zama uzuri. Yanzu mutumin da yake remote area, yana can wani lungu a sunkuru, irin yadda ƴan uwanmu Fulani suke cikin dajin nan. Yanzu in ya ba da irin wannan uzuri, amma kana lafiya, akwai malamai, akwai makarantu, akwai waye, sai ka zo kana wannan. Kai da kanka in ka wuce ka ji mutum yana wannan, sai ka dawo ka sake kallon sa. In mace ce, u'idhuki. In su biyu ne, ai mun karanta abinda Annabi ke faɗi wa Al-Hassan da Hussein, u'idhukuma. Da haka in suna da yawa, u'idhukum. Kenan. Wallahi Larabci very rich. Shi yasa ba wani yaren da ya kai Larabci. Wani yare gwaranci ne, har da Fulatanci duka. Wa an Khawla bint Hakim As-Salamiyya. Ka san akwai wanda yake cika mana baki wai in dai ka ji Fulatanci ko baka ji Larabci ba shi kenan. Wai shine ƙanan Larabci. Khawla bint Hakim As-Sulamiyya qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce man nazala manzilan, duk mutumin da ya sauka wani masauki wanda yana da muhimmanci, ka yi tafiya ka je wani gari, an sauke ka a wani gida, an sauke ka a wani ɗaki, ka sauka a hotel, ka sauka duk inda ka samu kanka, ka je ka sauka a matsayin baƙo, za ka zauna, za ka kwana, a'a zama za ka yi na wani lokaci ka wuce. Wannan addu'ar tana da muhimmanci. Manzilan, haka Annabi ya faɗi. Da haka sharhin da malamai suka yi, a duk inda ka samu kanka, ka sauka a gida ne, a hotel ne, a hanya ne, a ina ne, an yada zango za a wuce, ka karanta wannan addu'a. Annabi ya ce in ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa lam yadurruhu shay. Annabi ya ce ba abin da zai cutar da mutum Hatta yartahila min manzilihi dhalik, har sai ya bar wannan masaukin nasa. Har ka bar wajen, Annabi ya ce ba abin da zai cutar da kai. Mutum ne, aljani ne, dabba ce, Annabi ya ce ka samu kariya. Amma haka muke yi, mun sauka a hanya, an sauka za a yi sallah, za a yi kaza, yi wannan addu'ar. Ka sauka gari, ka je masauki, ka yi wannan addu'ar. Ina fatar mun fahimta, yana da matuƙar muhimmanci. Ku kalli bambancin wancan bi kalimatillahi tamma, ta marbuta ce, nan kuma ta maftuha ce, so mu kiyaye. Saboda aksar yadda muke karantawa za ga ba bambanci. Da mu da ɗaliban ilimin har kowa da kowa za ga haka muke karanta shi haka a wargaje. Fahimna? Hadithin ƙarshe, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله. Wani mutum ne zo wajen manzo Allah ya kawo masa ƙara, yace ma laqitu min aqrabin ladaghatni albariha. Ya faɗa ma manzon Allah cewa jiya kunama ta harbe ni, na haɗu da wata jarrabawa, kunama jiya ta harbe ni. Qala, sai Annabi ya ce, ama law qulta, da a ce ka ce hina amsaita, lokacin da yamma ta yi, amsaita ai dakhalta waqtus masa, da ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Da haka mu dage cikin addu'o'inmu na safe da yamma. Da haka mahallin shahid da ya kawo wannan shine kalimatullah, da ya nuna kalimatullah shine alqur'ani. Da haka alqur'ani kalamullah ne. Me yasa ake neman tsari da kalmomin Allah ko alqur'ani? Saboda alqur'ani maganan Allah ne. Shi ko neman tsari ibada ce, ibada kuma ba a nema daga kowa, ba a yi wa kowa sai Allah. Da haka ba zai yi ne ka nemi tsari daga wani ba ko ka nemi tsarin wani sai Allah. Da haka ko ka nemi tsari da Allah kai tsaye ko da maganarsa. Da haka wannan shine hikimar kawo waɗannan hadisai. Da fatar Allah Maɗaukaki ya mana dacewa, ya sa mu dace baki ɗaya. Haƙuri mun ɗan ja lokaci saboda muhimmancin karatun ne. Na ga karatun bai da yawa, ashe abin ya yi yawa. Allah Maɗaukaki ya sa mu dace. Wasu ga wani wakilin 'yan kasuwa, wakilin 'yan kasuwa lauyansu ya rubuto cewa batun 'yan kasuwan nan wani lokaci wasu masu sayen ne suke saya a bashi ba sa biyan bashi, wai shi yasa ake ɓata fuska. Wanda bai biyan bashi shi ka ɓata masa fuska mana, amma kowa sai kai masa masurai. Mun ji wakilin 'yan kasuwa, shi dai biyan bashi yana da muhimmanci ga wanda yake da shi, wajibi ne ko? Manzo Allah ya faɗa mana wanda yake da hali ya ƙi biyan bashi, shi komai aka masa manzo Allah ya ce shi ya jawo kansa. Domin ya ce in aka wulaƙanta shi ma shi ya jawo kansa. Ina fatan mun fahimta. To amma kar ya zama mu'amalar flat, kowa da kowa haka za a yi masa. Da haka sai a faɗa masa kai baka biyan bashi, ko ba haka bane? Ko dole ne sai an bashi? Ba za dole bane. Wannan yana maganan ayoyin da muka ce an saukar duka a Lauhul Mahfuz, cewa har da wanda aka shafe su ko wanda complete Qur'ani duka a lokacin aka saukar. So da kowa da kowa daga baya ne ai bayani yake zuwa na annas, an shafe wannan da sauransu. Da haka saukar wanda aka yi na farko gaba ɗaya komai da komai ne aka saukar zuwa Baitul Izza. Daga nan kuma duka bayanan suka rinƙa zuwa Da tabbatattun da shafaffun duka. Shi yasa ma ai Allah ya faɗa mana cewa suwa aka danƙa wa Ƙur'ani saboda su lura da duka waɗannan gyare-gyare da gyaran abubuwan da muke na kurakurai a Ƙur'ani, su ne as-safara. Sai aka danƙa musu bi aidi safara kiramin. Shi yasa Annabi ya ce wanda ya ƙware a karatun Ƙur'ani a lahira tare zai tashi da waɗannan mala'iku zarata wanda su suke kula da Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Allah Muhammad, lokaci ya ja, me ya tambayar ta? Allah ya sa ba mai doguwa ba ce ko? An ba su kula da Ƙur'ani, hum Taurat, saboda su a lokacin malaman Yahudawa suka ba haƙƙin su kula da shi, su karantar kuma su tsare shi wajen kada a sami canji. Amma thumma lam yahmiluha, ai shi yasa a da Allah ya faɗa mana su rinka caccanzawa. Ayatul rajim misali, da haka za su canja lafazin, su canja karatun, su canja ma'anar. Da haka sai zaman to wannan amanar da Allah ya ba su su kula, ba su riƙe shi ba. Shi yasa suka fuskanci wancan matsala. To kuma hikimar kawo shi a nan, malamai suka ce al'ibra bi umumin lafz ne. Mu ma a yanzu duk mutumin da akwai waɗanda suke riko da Alƙur'ani suna amfani da shi su karkatar da ma'anar su, su karkatar da haka yadda ya shafi waɗancan hukuncin mu a yanzu ma duk wanda ya wa Alƙur'ani irin wannan, shi ma hukuncin zai shafi shi. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.